Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu na kusa da na nesa da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna sauraron mu ne daga makarantar mu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Bayan kusan ainihin wato kwanaki 4 ko 5 da muka ci muna ta tattaunawa dangane da shimfiɗa ta karatun littafin alke gafarta mishi, a inda wannan muƙaddima muka tsawaita ta ƙwarai da gaske fiye da tsawaitawar da muka yi wa muƙaddimar karatun Sahihul Bukhari, domin mun tsaya mun tattauna mas'aloli masu matuƙar muhimmanci da gabatar da nasihohi musamman ga 'yan uwa ɗaliban ilimi dangane da abubuwan da muka karanta da waɗanda muka yi tsokaci a cikin tarihin al'imamu Muslim da kuma irin gwagwarmayar shi wajen yada addinin Musulunci da tsayuwa tsayin daka da ya yi wajen ainihin yada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da juriya da haƙuri da ya yi a wajen wannan aiki na alkhairi ƙwarai da gaske. Hakikanin al'amari, wannan bayanai ko kuma waɗannan bayanai, kamar yadda ajiya na cike mana su, bayanai ne waɗanda suke abeban kwaikwayo ne dangane da mu 'yan baya game da tarihin su al'imamu Muslim da kuma irin gwagwarmaya da suka yi ta yada addinin Musulunci. Gaskiyar lamari, ina ƙara jan hankalin 'yan uwa ɗaliban ilimi akan su fahimci cewa addinin Musulunci ya ginu ne akan koyon karatu da koyar da shi da yaɗa shi da ƙoƙarin aiki da shi da tsarkake zuciya da tawali'u ga Allah Maɗaukakin sarki akan Allah ya karɓa maka wannan neman kusanci da kake nema zuwa gare shi. Don haka kira na biyu ga ɗalibai shine dagewa da jajircewa akan koyon ilimi. Mu sani da cewa duniya da lahira jahili ba shi da amfani ga kanshi balle ya amfanar da wani. Mu sani da cewa duniya da lahira jahili baya iya alfahari da kanshi balle wani ya alfahari da shi, ko da mahaifiyar shi ce kuwa. Kuma mu sani da cewa addinin Musulunci ba addini ne na 'yan oda ko 'yan hayaniya ko 'yan hargowa ba, ba addini ne na 'yan harbatumati ba, addini ne na sai an natsu an karance shi, an fahimce shi kyakkyawar fahimta kuma ingantacciya, sannan kuma dole a tashi a yaɗa shi, kuma dole ne a yi aiki da abin da ake fahimta kamar yadda yake, kuma dole sai an yi haƙuri tun matakin farko na koyon ilimi, da mataki na biyu na ainihin yaɗa shi, da mataki na uku na aiki da shi, da dai duk sauran bayanai waɗanda malamai sun daɗe su ne mana dangane da al'amura na haƙuri game da neman ilimi da kuma gwagwarmayar da'awa. Wannan karatu da za mu fara a yau, za mu fara shi ne matsayin kaset na farko insha Allahu ta'ala. A yanzu da nake magana daren Juma'a ne, daidai da daren 16 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1432, daidai da 13 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Kamar yadda na faɗi, Muna zaune a ɗaya daga cikin manya-manyan ɗakunan taro ne na wannan makaranta tamu mai suna Darul Hadisi Salafiya domin fara karatun wannan littafi. Yau kamar shekaru 12 da suka gabata, mutanen wannan anguwa da aka fi sani da Tudun Jukun a nan yankin ƙaramar hukumar Zaria sun gayyace ni wa'azi, na kuma yi musu wannan wa'azi da ikon Allah a bisa ƙarfafarsu dangane da neman ilimi da kuma aiki da ilimi, da sanin sunna da kuma aiki da ita sunna ɗin. Bayan tashi wa'azi sai suka kawo buƙatar ko zai yiwu in sanya musu karatu a wannan anguwa tasu. To a ƙashin gaskiya saboda Allah, da'awa irin tawa ni dai na tsara al'amurana ne tun tsawon lokaci. Waɗannan littattafai da kaga nake karantarwa ba wai kwana 7 ne da ya wuce ko shekara 7 ko shekara 10 da ta wuce na saka su a cikin tsarin zan karantar da su ba. Ina da manufar karantar da waɗannan littattafai shekara 20 da ta gabata. Saboda haka duk lokacin da har na amsa wa wasu zan sa musu karatu, sai dai in je in duba kundina na tattara bayanai, sai in ga to menene yanzu ban karantar ba, ko kuma menene nake da azamar karantarwa dama. Shi yasa a wannan lokaci sai yayi daidai da Sahihu Muslim yana daga cikin littattafan da nake burin karantarwa, sai na sanya musu karatun Sahihu Muslim a ranar Litinin ko kuma a daren Litinin da ta daidai da 11 ga watan Jumadal Akhira, hijira na da shekara 1420. Idan ka buga kenan za ka ga daidai da yanzu shekara 12 da wasu watanni, ko kuma 19 ga watan Satumba shekara ta 1999, nan ma dai kusan shekaru 12 ɗin kenan za ka gani. An fara wannan karatu na Sahihu Muslim ba da jimawa ba, sai Allah cikin iyawar shi sai na tafi ainihin ƙarin karatu a jami'ar kimiyya da fasaha da ke ainihin garin Yola a cikin jihar Adamawa. Wannan shine dalilin yanke karatun. A lokacin da na dawo kuma yau kamar shekaru ainihin 5 da suka gabata, sai ya zama babbar himma tamar da wannan makaranta Darul Hadisi Salafiya, wadda shekaru 21 da ta gabata yanzu da kafa makarantar. Amma kaɗai makarantar tana gudanuwa ne a cikin masallatai da kuma ainihin makamantan wurare. Sakamakon wannan sai na shagaltu da wannan aiki na ginin makarantar har zuwa wannan lokaci da kake gani. A ƙashin gaskiya wannan shine babban dalili. Mutanen Tudun Jukun, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya biya su ladan ƙauna da soyayya da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A inda a ƙarƙashin wannan ƙauna da suke wa ma'aiki har ya zama mu ma da ke karantar da hadisan shi suke ƙaunan mu. Muna yi musu addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙari waɗannan anguwanni nasu da albarka. Da yake Allah Maɗaukakin Sarki maji roƙon bawa ne, ashe ɗungurungun makarantar Darul Hadisi ɗin ma a yankin Tudun Jukun Allah zai samar da ita. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa wa mutanen Tudun Jukun wannan ainihin buƙata tasu. Idan ya zama da muna yin karatun ne a wurin aro ko kuma a wani wuri wanda yake asali ba nan ne wurin da muka nufi mu yi karatun asalin Sahihu Muslim ɗin ba, shine asali duk wani littafi ne ina son in karantar da shi ne a cikin Darul Hadisi ɗin nan. To sai gashi Allah cikin ikon shi ya haɗa mana biyu da ni da su. Su Allah ya yi musu abin da suke fata, ni ma Allah ya min abin da nake fata. Shine su dai abin da suke fata karatun ya kasance a anguwarsu. Wannan wurin da muke zaune a ƙarƙashin yankin Tudun Jukun yake, kamar yadda ni ma kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya min abin da nake fata shine wannan wurin da nake zaune a ƙarƙashin makarantar Darul Hadisi Salafiya yake. Saboda haka Darul Hadisi Salafiya ga ta a Gaskiya Layout da ke gefen Tudun Jukun da ke ainihin ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya.
Allah kenan wanda ya iya tsara komai a cikin hikimar shi kuma ya gudanar da shi a san da ya so. So da haka mutanen Tudun Jukun, mune muku fatan alheri, mune muku godiya ta albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙare ku da albarka da zurriyarku. Wannan alherin baki ɗaya mune muku fatan cewa ku ne ainihin sababin shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya shimfiɗa wata hanya kyakkyawa yana da ladanta, yana da ladan wanda ya bi wannan hanya har zuwa tashin alkiyama. Haka wannan karatu na Sahihu Muslim, mutanen Tudun Jukun, mu ne muku fatan alkhairi da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sunnanta wannan karatu za mu yi shi amma da neman buƙatar ku. Gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya share mana hawaye da ni da ku baki ɗaya. Don haka muƙaddima da muka yi kasusuwa biyar A B C D E, dukkan ta mun yi ta ne dangane da tarihin Imam Muslim da bayanin ainihin littafin. A yau za mu fara karatun littafin insha Allahu ta'ala. Imam Muslim ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Muqaddimatul Musannif. Wannan kalmar muqaddimatul musannif za a ga cewa ba a kowane bugu ne take ba, haka ne ko? Haka ne? To, a bugun Fu'adu Abdulbaki da ke hannuna gashi ya tabbatar da wannan muqaddimatul musannif, amma dai asalatan wannan na daga cikin abubuwan da shi Fu'adu Abdulbaki ya sa waɗanda ba asali haka shi Imamu Muslim ya sa ba, domin Imam Muslim ba zai sa muqaddimatul musannif ba, ko da yake ja'izi ne zai iya yiwuwa. Sannan Fu'adu Abdulbaki a cikin tashi nuskar an samu ainihin aya wadda ya fara sharar fage da ita, ita ce aya ta 2 a cikin suratul Juma'a da Allah yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah shine ya aiko da manzo a cikin larabawan nan waɗanda yake rubutu da karatu bai shahara cikinsu ba, a cikin larabawan nan da annabawa ba su saba zuwa cikinsu ba, a cikin waɗannan larabawa waɗanda suke wani littafi daga cikin littattafan annabawa shahararru bai shahara a cikinsu ba. Allah ya aiko da wannan manzo gare su, shine Muhammad, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin shi, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su daga shirka, yana tsarkake su daga kafirci, yana tsarkake su daga bid'a, yana tsarkake su daga duk wani nau'i na saɓon Allah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma yana karantar da su littafin Allah, wal hikma, yana karantar da su hikimomi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya mai izini ya karantar, su ne hadisai. Wa in kanu min qablu, ko da ike kafin zuwan wannan manzon, kafin littafin Allah ya sauka gare su, kafin hikimomin nan da ake karanta musu, lafi dalalin mubin, suna cikin mabayyanin bata. Bayyanar bata ta gama kaiwa matuƙa, ka zauna da hannunka ka sassaƙa abu kuma ka koma kana bauta mishi, wannan bata ce a sarari. Ina ma a ce wani ne ya yaushi daga wani wurin ya wawantar da tunaninka ya ce maka daga sama ya faɗo, amma kai da hannunka za ka zauna ka sassaƙi ice ko ka sassaƙi dutse ko ka kwaɓa yumɓu ko siminti ka gina statues, ka gina gunki, sannan ka koma kuma kana bauta mishi. Wannan aya na daga cikin abubuwan da Fu'adu Abdulbaki ya ainihin ƙaƙƙara su, waɗanda dole ne a rinƙa yin tambihi cewa asalatan ba Imamu Muslim ne ya saba. Na haka in ka buɗe wata nuska ta Sahihu Muslim baka ga wannan ayar ba kafin bismillah, to kakkai zargi. In ka buɗe cikin Sahihu Muslim ka ga Bismillahir rahmanir rahim baka ga muqaddimatul musannif ba, To kar kai zargi. Asalin Muslim cewa ya Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa sallallahu ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin, amma ba'd, fa innaka yarhamuka Allah bi tawfiqi khaliqik ذكرت أنك هممت بالفحص عن تعرف جملة الأخبار المأثورة عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في سنن الدين وأحكامه، وما كان منها في الثواب والعقاب والترغيب والترهيب وغير ذلك من صنوف الأشياء بالأسانيد التي بها نقلت وتداولها أهل العلم فيما بينهم. فأردت أرشدك الله أن توقف على جملتها مؤلفة محصاة، وسألتني أن ألخصها لك في التأليف بلا تكرار يكثر، فإن ذلك زعمت مما يشغلك أما له قصدت من التفهم فيها والاستنباط منها. وللذي سألت أكرمك الله حين رجعت إلى تدبره وما تؤول به الحال إن شاء الله عاقبة محمودة ومنفعة موجودة، وظننت حين سألتني تجشم ذلك أن لو عزم لي عليه وقضي لي تمامه كان أول من يصيبه نفع ذلك إياي خاصة قبل غيري من الناس لأسباب كثيرة يطول بذكرها الوصف، إلا أن جملة ذلك أن ضبط القليل من هذا الشأن وإتقانه أيسر على المرء من معالجة الكثير منه، ولا سيما عند من لا تمييز عنده من العوام، إلا أن يوفقه الله على التمييز غيره. فإذا كان الأمر في هذا كما وصفنا، فالقصد منه إلى الصحيح القليل أولى بهم من ازدياد السقيم، وإنما يرجى بعض المنفعة في الاستكثار من هذا الشأن وجمع المكررات منه لخاصة من الناس ممن رزق فيه بعض التيقظ والمعرفة بأسبابه وعلله، فذلك إن شاء الله يهجم بما أوتي من ذلك على الفائدة من الاستكثار في الاستكثار من جمعه. فأما عوام الناس الذين هم بخلاف معاني الخاص من أهل التيقظ والمعرفة فلا معنى لهم في طلب الكثير، وقد عجزوا عن معرفة القليل. Kun ji daga abubuwan kaɗan da Imamu Muslim ya fara da su a littafin shi. Imam Muslim ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Farawa da bismillah na daga cikin sunna da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin ainihin Alƙur'ani, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi labari, Allah Maɗaukakin sarki ya tura wani bawan Allah daga cikin fadawan Sarki Sulaiman, annabin Allah, zuwa ga fadar ƙasaitacciyar sarauniya, wannan sarauniya Bilkisu da ake cewa. To me ya biyo baya? Ya je ya ba shi labari, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili. Haka dai yayi ta ba da labarai ga Annabi Sulaiman cewa ai ranka ya daɗe, da na tafi garin Saba na samu wata sarauniya ne, wannan sarauniya na same ta tana mulkarsu, an ba ta komai, har tana da wani ƙasaitaccen gadon sarauta. Ranka ya daɗe, sai dai kai da ita da jama'ar ta maguzawa ne, suna bautar rana ne. Shedan ya lalata musu tunani, ya ƙawata musu bautar wani abu wanda ba Allah ba, ya toshe su daga hanyar Allah. To sai Annabi Sulaiman ya ba da umarni, wane ne zai je ɗauko gado? Ƙarshe dai tafiya ta tafiya, daga cikin dokokin da ya rubuta sai da ya fara da innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin.
Wannan takarda daga Sulaimana take, kuma da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kar ku sake ku yi min girman kai, ku taho gare ni kuna masu sallama kanku ga Allah sannan kuma gare ni. To wannan takarda da annabin Allah ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim, sai ta sunnanta wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama duk lokacin da ya zo zai rubuta takarda, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito a wurare da dama cikin Sahihul Bukhari, daga ciki akwai kitabu Bad'il Wahyi. Manzo Allah ya rubuta takarda zuwa ga wasu sarakuna waɗanda su ma ba musulmi ba ne, a ciki kuma ya fara da Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Rasulillah ila Kisra azimin Rum. Ga takarda rubutacciya daga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zuwa ga sarki Kisra, sarki Kisra shugaban ƙasar Rumawa. Haka duk annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rubuta musu, amma sai da ya Bismillahir rahmanir rahim. To farawa da Bismillahir rahmanir rahim yana daga cikin sunna da wannan ainihin aya da muka kawo ta kissa annabin Allah Sulaiman da kuma waɗannan hadisai da muka yi ishara waɗanda suna nan birjik a cikin ainihin littattafan sunna. Za mu zo mu ƙara tattaunawa dangane da Bismillahir rahmanir rahim insha Allahu ta'ala. Amma Imam Muslim sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe ya tabbata da ainihin masu tsoron Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin, Allah ya yi daɗin tsira ga Annabinmu Muhammad khatamin nabiyina, cikamakin annabawa, wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin, ya Allah kai daɗin tsira ga dukkanin annabawa da manzanni baki ɗaya. Wannan ita ce dibajiyar al'imamu Muslim, wato sharar fage wadda ainihin al'imamu Muslim ya yi. Kaga dai ya fara da cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sa'an nan sai ya miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah wanda yake shine mahaliccin dukkanin halittu baki ɗaya. Sannan sai kuma ya tabbatar da cewa kyakkyawan ƙarshe tabbatacce ne ga masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Duk waɗanda suke da tsoron Allah to ane musu albishir, ane musu fatan za su yi kyakkyawan ƙarshe. Haka kuma sai ya biyo baya da salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka nan babban malami al'allamatu Shatibi yake cewa bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala, tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila, wa sannaitu sallallahu rabbi ala rida Muhammadin al-muhda ila an-nas mursala, wa itratihi thumma as-sahabati thumma man تلاهم على الإحسان بالخير والبلاء، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجزم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كالأترج حاليه مريحا وموكلا، هو المرتضى أما إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقلا. Wani babban malami ne Allah Maɗaukakin sarki ya mishi baiwa da Alƙur'ani, amma mamakin Allah makaho ne, makaho ne, amma Allah ya mishi baiwa da masaniya ilimi, sanin Alƙur'ani fanni-fanni, ƙira'a iri-iri, riwaya iri-iri, tarihin makarantan Alƙur'ani tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Duk wani lungu na Alƙur'ani da wani mai karatu karatun shi yake saɓawa da wani, kuma ya zama haka aka samo shi a shari'a, wannan malami Allah ya mishi fasaha dangane da wannan ilimi. Shine yake cewa bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala, ya ce wannan waƙe nawa da zan fara, to gashi ina fara shi da sunan Allah tun farko. Wa sannaitu sallallahu rabbi ala riba, ya ce na biyu kuma Ina biyo baya da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabin da yake yardajjen Allah. Wa sallastu anna alhamdulillahi da'ima. Yace kuma na uku ina biyo baya da ainihin cewa ainihin wato godiya ta tabbata ga Allah dindindin godiyar. To abin da ake nema da duk wanda ya zo zai fara rubutun littafi ko zai fara wani jawabi, ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina fata an gane. Sannan ya biyo baya da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan sai kuma ya ɗaure wannan baki ɗaya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ma ya haɗa da sauran annabawa ko ya biyo baya da manya-manyan salihan bayan Allah daga cikin mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda suka yi ƙwazo domin yaɗa addini. Idan ka karanta Ibn Hajar haka ya a muƙaddimar littafin shi Bulugul Maram. A nan Imamu Muslim ya fara da sunan Allah. Duk abin da aka fara shi da sunan Allah an yi mishi fatan kyakkyawan alheri da kuma ainihin albarka. Farawa da bismillah ya zo a wurare da dama. Daga ciki akwai halatta wa al'ummar musulmi abin da za su ci na daga cikin dabbobi waɗanda suka halatta. Idan za a yanka dabba sai a fara da bismillah. Idan za a fara cin abinci a fara da bismillah. Idan za ka tuɓe tufafi a ɗakinka sai ka fara da bismillah, saboda ya zo cikin hadisin Tirmidhi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce suturar da ke tsakanin idanuwan aljanu da tsiraicin ɗan adam shine faɗin bismillah. Na haka in ka zo za ka kwaɓe taguwa ko riga ko za ka cire tufafi sai ka ce bismillah. Hadisi ne sahihi akan haka. Haka nan in ka zo za ka rufe ƙofar gidanka sai ka ce bismillah. Haka in ka zo za ka rufe wani kwano ko wata kwatanniya ko wata roba sai ka ce bismillah. Haka akwatinka na kuɗi ko jaka in za ka rufe sai ka ce bismillah. Haka in za ka watsar da ruwa ko wani abu sai ka ce bismillah. Wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamul ala. To a fara da sunan Allah. To nan kana cewa da sunan Allah mai rahma mai jin kai nake farawa, ko farawa ta da sunan Allah mai rahma mai jin kai. To sai Imamu Muslim ya gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ainihin kamar yadda yake tabbatar da godiya ga Allah, haka yake tabbatar da fatan alheri ga duk wani mai tsoron Allah ya yi kyakkyawar cikawa.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.